Muna kashe kanmu da kanmu, maƙiyanmu suna dariya, abin yana burge su, don me? Mun yi musu aikin da ya kamata a ce su suke yi. Ƙabilanci jama'a, mu yi taka tsantsan da ƙabilanci. Duk abin da ka san za ka yi ya kashe ƙabilanci, to ka yi haka, shine koyi da manzon Allah. Duk abin da ka san za ka yi ya azazzala ƙabilanci, wannan abin ka kiyaye shi, shine saba wa manzon Allah. Allah muke roƙo azza wa jalla ya tsare mu, ya tsare imaninmu, ya kuma ba mu ikon yin nesa da ƙabilanci. To ‘yan uwa, muna gode wa Allah, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, ba ka taɓa samun wanda zai ɓatar da shi. Wanda ko Allah ya ɓatar da shi, ba ka taɓa samun mai shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lalle manzanmu Annabi Muhammad bawa ne na Allah, jakada ne na Allah. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi hanyar su da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Ya ku bayin Allah masu karamci, mu ji tsoron Allah, mu sani duk wani alheri yana nan a cikin tsoron Allah. Akwai buƙatar mutum ya ji tsoron Allah, kada ya mai da jinin mutane hanyar samun wani abu a duniya, kada ya mai da mutuncin mutane hanyar samun wani abu a duniya. Yau Allah ya kawo mu lokaci da mutane suka yi watsi da koyarwar manzon Allah. Sai wani ya zo ya kira matasa 'yan midiya, mutum ya kira matasa 'yan midiya, ya ba su kuɗaɗe, ya ba su na data, ya ce a je a ci mutuncin wane, kuma wanan nan ko shugaba ne ko malami ne, kawai dai a ci mutuncinsa. Shi yasa wannan waya da kake gani ta hannu, idan ba Allah ya kiyaye mutum ba ne sai ta kai shi wuta. Wannan waya da kake gani, in Allah bai kiyaye mutum ba sai ta kai shi wuta. Yau yara sun maida kawai ka fito ka yi magana a midiya, ka faɗa abin da ka ga dama ba komi, ka tuhumci wane, ka zagi wane, ba ka da aya, ba ka da hadisi, ba ka da dalili. Wani ma ya ce wai wani malami ne ya faɗa. Idan malami ya faɗi magana ba a bincikawa? Wanda kadai in ya faɗi magana ba a bincike ake yarda shine Annabi Muhammad. Idan ka cire manzan Allah, kowaye ya faɗi magana, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Idan ba wannan ka ɗauka ba, za ka samu kanka cikin fitintunu daban-daban. Don haka ya ku matasa da kuke midiya, kuna samun 100 kwabo a midiya, kuɗin nan na iya zama halal, yana iya zama haram. Sai ka duba ka gani, ko bidiyo ne za ka yi sharing, kafin ka yi sharing ka tabbatar da abin da aka faɗa gaskiya ne, abin da aka faɗa haka ne. Kar ka zama cikin waɗanda suke yaɗa ɓanna, domin Allah ta'ala yana cewa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya wajen bin Allah da me da ainihin jin tsoron Allah. Wala ta'awanu alal ismi wal udwani, kar ku yi taimakekeniya akan zunubi da ƙetare iyaka, wanda a yau Allah ya jarabce mu da ƙetare iyaka. Kawai sai ka ga mutum ya fito midiya yana ƙarya, abin ya baka mamaki, abin sai baka mamaki. Bari in ɗan ba mu wani ɗan ƙaramin misali kafin in wuce. Wata rana ina zaune a gida, wani bawan Allah, ba laifi in ambace shi tunda abin alkhairi yayi, ana ce masa Alhaji Muhammadu Sabo Bakin Zuwo. Wannan dattijo ba yaro ba ne, dattijo ne, kuma yana da ƙoƙari akan al'amuran ƙasar nan, iya abin da na fahimce shi zahiri. Sai ya kira ni tare da wani malami ɗan uwa mutumin Filato, Dr. Ibrahim Idris Daru Sa'ada, ina kyauta zaton ya taɓa zuwa masallacin nan, cewa ga wani taro ana so a tattauna da shugabannin musulmi da shugabannin Kirista akan ya za a yi a samar da hanyoyi musulmi da Kirista su zauna lafiya a Najeriya. Na ce in dai magana za a yi ta zaman lafiya, to ni ne gaba, ina cikin wannan magana. Zan ba da gudunmuwata abin da nake iyawa wajen ganin an zauna lafiya.
Muka zo muka zauna a gidan wannan bawan Allah, aka samu wasu jagorori daga cikin Kirista suka zo, muka yi zama tare da su. A wannan lokaci kowa ya yi jawabi, har yanzu jawabin nawa yana midiya, kana iya zuwa ka saurara ka ji. Daga cikin abubuwa guda biyu da na ba da shawara ga gwamnati da kuma waɗannan shugabannin Kirista da shugabannin Musulmi, na ce na farko ina ba da shawara duk wanda ya kashe wani, idan Kirista ya kashe Musulmi, da Musulmin da Kiristan mu haɗa kai sai mun tabbatar an hukunta shi. Idan Musulmi ya kashe Kirista, da Musulmin da Kirista mu haɗa kai sai mun tabbatar an masa hukunci. Wannan zai dakatar da kashe-kashe a cikinmu. Amma idan Musulmi zai yi kisa dan yana ɗan uwana Musulmi in goya masa baya, kai ma Kirista yi kisan kai dan yana ɗan uwanka ka goya masa baya, to wannan taron da muke yaudara kanmu muke yi. Wannan abu na ɗaya da na faɗa kenan. Abu na biyu da na faɗa cewa duk wani abin da ka ji labari kana zaune sai ka ga hayaƙi aka ce ga ya can ana ƙona masallaci ko coci, kar ka yadda sai ka yi bincike kamar yadda Allah ya umarce ka da bincike. Sannan in ka yi binciken ma ka gano masallacin wuta aka sa masa, ka ɗauka gobara ce ta kama, sai ka tuntuɓi shugabannin musulmi a bincika, ba kawai ka ɗau makami ka kai hari ba. Idan muka yi haka zai taimake mu zauna lafiya. Da dai sauran shawarwari da na bayar. Wannan ita ce maganar da na yi. Da gari ya waye sai aka samu wani yaro matashi ɗan midiya, idan zan iya tunawa ko Aminu J Town sunan shi, sai na ga ya kafe hotonmu yana siffanta mu da munafukan malamai, ‘yan kaza sun je sun haɗa kai da Kirista. Kaga bai kira ni a waya ba, bai tuntuɓe ni ba, bai ji ta bakina ba. Ni tun lokacin da na gani na ce Allah ya yafe masa, iyakata kenan. Ya aikata kuskure amma Allah ya yafe masa, sai dai ba haka ya dace da musulmi ba. Irin maganganun da ya faɗa a kan munanan kalamai ba na iya ainihin maimaita su anan, ba daidai ba ne. Kaga yanzu wannan bai san abin da aka yi ba. Ƙarshe wani ya koma gefe ce an kira mu an ba mu kuɗi, ko ba haka ba? An kira mu an ba mu kuɗi. Yaushe musulmi za su daina faɗin maganar da za ta zama musu masifa ranar tashin alkiyama? Mu ɗin nan ai ba mu mutu ba, muna nan da rai ko? In ana so a yi magana da mu ana iya yi. Kawai kaga video clip yana yawo sai ka bincika. Idan kana da matsala da Kirista, wannan kai matsalar ka ce. Amma mu a matsayinmu na shugabannin addini, ba a kira na a matsayina na limami a ce ka zo a yi wani taro da zai haifar da zaman lafiya tsakanin musulmi da Kirista in ce ba za ni ba, ban zama shugaba ba kenan. Jama'a muna gane wannan? Wajibi na ne in je in ba da gudunmuwa. Kuma waɗannan shawarwari da na bayar har ga gwamnati, shi yasa na yi maganan in public, kuma yanzu ma ina maimaitawa, in dai ana so a zauna lafiya, duk wanda ya kashe wani ko ya ji masa rauni ko ya lalata masa dukiya, da musulmi da Kirista su haɗa kai su tabbatar an hukunta shi. Wannan zai taimake mu ƙwarai wajen ganin an samu zaman lafiya. Amma rashin hukunci a ƙasar mu ya jefa mu halin da muke ciki har yau ga inda muka wayi gari. Haka wannan matsalar da ake fama da ita ta rigimar Fulani da manoma, asali daga nan ta fara. Duk wanda zai gaya maka wata magana ba wannan ba, sai dai san rai ko ƙarya. Asalin rigimar da ka gani ana yi ta su Bello Turji ta fara ne daga rigimar Fulani da manoma, makiyaya da manoma. Ita ko rigimar makiyaya da manoma tun zamanin manzon Allah take, ba sabuwa ba ce, kuma ba Najeriya kaɗai ake da manoma ba ake da makiyaya ba. Manoma suna da amfaninsu, makiyaya ma suna da amfaninsu. Maimakon gwamnati ta yi tsarin da ya dace tun wancan lokacin, sai aka yi watsi da matsalar. Yau gashi ta zama mana masifa ko bata zama ba? Ta zama masifa. Da gangan gwamnati ta yi wannan rigima da ake yi ta Bello Turji da ire-irensa, babu wanda ya kai gwamnatin Najeriya laifi. Ban ce gwamnatin yau ba, domin sun gaji matsalar ne daga na baya, amma su ma gwamnatin yau ɗin ba mu ga sun ɗauki wani mataki da ya dace ba wajen ganin sun kawo ƙarshen matsalar. Ko dai a dakatar da kiwo kwata-kwata, a ce ba za a yi kiwo ba kwata-kwata, shi kenan makiyayi ya je ya zauna zan ba makiyayi idan haka zai yiwu. Ko kuma a dakatar da noma, a ce ba za a yi noma ba kwata-kwata, shi kenan manomi ya je ya zauna yunwa ta kashe kowa.
Za a iya yin haka in an ga zai yiwu, ko kuma gwamnati ta zo ta yi tsare-tsare na gaskiya da tsoron Allah, ba na siyasa ba, ba na neman kuɗi ba, ba na neman a ci abinci ba, ko wayan koran biri ne daga abin nan, duk a aje wannan a zo a yi saboda Allah. Amma wannan matsala tun tana 'yar kaɗan, idan aka kai ba Fulatani kotu ya ci gona, ƙila ɓarnar ta ₦20,000 ce, sai a cinye mai saniya 5 zuwa 10 tsakanin alƙali da ɗan sanda da sauransu. Ana nan shanu suka ƙare, ana nan talauci ya zo. To fa idan wani abu ya shigo zai haifar da wani abu. Sannan kada mu manta, babu wanda ya fi nesa da ilimi irin Bafulatani. Dalili, yana daji, Bafulatani yana daji, yana nesa da makaranta, shanunsa kawai ya sani, kullum shanunsa yake bi. In ba wanda Allah ya sa suka fito birni suka yi karatu ba, suna matuƙar fama da jahilci. Wannan ya sa aka yi musu nomadic education. Duk wanda yake bibiyan tsarin ilimi ya sani wannan nomadic education kuɗinsa sacewa ake yi, wasu mutane ke biyan buƙatarsu da kuɗin. Aka wayi gari an bar Fulanin babu ilimi. Yanzu kai da kaga Bello Turji da ire-irensa, ka san suna buƙatar ilimi na sanin Allah da zai sa musu tsoron Allah. Don babu tsoron Allah a tare da mutumin da zai je ƙauye yana harbi kan mai uwa da wabi, ya harbi yaro, ya harbi mace, ya harbi mai ciki, ya ci mutuncin tsoho, ya ta yin abubuwa ba kan gado, ko da yana faɗa wai an saba masa ne. To wanda ya saba maka shi kaje kana harbi, ashe kaga wannan mutum jahili ne. Shi ko jahili babu abin da ba zai iya yi ba saboda bakin jahilci. To yanzu an kashe nomadic education a wannan ƙasa tamu Najeriya, an yi fatali da nomadic education. Wannan ya haifar da matsalar jahilci. Dr. Ahmad Abubakar Gumi, Allah ya saka masa da alkhairi, da ya ga abin da ke faruwa tsakanin rigiman nan ta Fulanin daji da sace mutane, abin ya ƙici ya ƙi cinyewa, sai ya yi wata mubadara. Ya ga yana da rawar da zai taka, sai ya haɗa malamai da matasa, ana shiga daji ana yi wa Fulanin wa'azi. Tun suna cewa kada ku ƙaraso za mu harbe ku, har aka wayi gari Fulanin sun karɓe su. Bayan sun karɓe su, za a yi ma Fulanin wa'azi, a buɗe musu islamiyya, a kawo musu malamai, wasu su kawo makami su tuba. Abin ya fara sauƙi, sai maƙiya Allah suka tuhumci Dr. Ahmad cewa shi ma Bafulatani ne, yana goyon bayan 'yan uwansa Fulani. Tuhuma ta farko. Na biyu, aka tuhume shi shi ma ɗan ta'adda ne. Na uku, kai tuhuma dai ba kan gado. Ya buga ya buga har dai ya samu rauni, ya janye ya koma gefe. Sai Allah ya kawo ɗan uwa Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Asadus Sunnah yana ɗibar jama'a a shiga daji a yawa Fulanin nan wa'azi. A wani lokaci a tattauna da su, meye matsalar ku da kuke kashe mutane? Wasu su faɗa, wasu ma su ƙi saurare, don ba yadda za ka yi duk iya wa'azinka a ce kowa ya yarda da kai, bai yiwuwa. To a yanda yake faɗa ana samun maslaha, ana yin sulhu. Na san kwanan baya ya jagoranci sulhu a Birnin Gwari, wanda da hanyar Birnin Gwari duk wanda ya santa nan ya san ba ta biyuwa. Yau ko an dawo cin kasuwar Birnin Gwari, hanya ana bin ta 24 hours, daga nan kuma ba a sake kama kowa ba, an dai dan samu sauƙi. Idan ka ce a'a, abin da yake yi kuskure ne, ba sulhu za a yi ba, a kashe mutanen nan, to ka ware waɗanda kake ganin za a kashe cikin Fulanin, domin Fulani ƙabila ce mai girman da ba mai iya cewa a kashe Fulani gaba ɗaya sai mahaukaci. Na taɓa jin wani ya ce inda za a gama da Fulani gaba ɗaya da za a zauna lafiya. Haka wani ya faɗa, inda za a gama da Fulani gaba ɗaya za a zauna lafiya. Ƙila kuma uwar shi ba Fulatana ce fa, uban shi ya auro ta, amma ya manta yana cewa da za a gama da Fulani gaba ɗaya. Fulanin da za ka gama da su na Abuja kake nufi, ko na Zamfara, ko na Sokoto, ko na Kano, ko a'a Fulanin da ke Filato, ko na Nasarawa, ko na Taraba, ko na Adamawa, ko na Benue, ko na Kudu, wanda Fulanin za ka gama da su? Ko dai za ka tsallaka Nijar ka gama da Fulanin can da na Burkina Faso? Ashe kaga wannan tunani ne na mara hankali. Babu wata matsala, babu wata hanya sai dai a kashe mutane, shine kaɗai maslaha. Me yasa mutane suke da san rai?
Babu wanda zai goyi baya mai hankali da zai goyi bayan abin da su Bello Turji suke yi. Kuma Bello Turji wannan abin da yake ba yana yi ba ne da yawun Fulani. A'a, 'yan uwansa Fulani ma suna cutatuwa da shi. Ya ƙwace ma wasu shanu, ya kora wasu sun yi hijira, ya kashe wasu, ba abin da ba su yi ba. Su wa'inda ya kashe Fulani su kuma ya za ka yi da su? Bafulatani ya ji bala'i a wajen su Bello Turji ya gudo gari, ku kuma na gari kun kwaɗe shi. Ina zai sa kansa? Ƙarshe ya ce kai ni ma dai bari in shiga. Sai a waye gari abu ya ƙara mai, ya ƙara ta'azzara. Wannan ƙoƙari da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah yake yi, har sai da ya kai wasu suka yi bidiyo, wai ga yanan ana sanya wa Asadus Sunnah kuɗi a boot. Wallahi, wallahi, wallahi ka guji maganar da Allah zai tambaye ka ranar lahira ka kasa ba da amsa. Ba zan ce tare aka haife mu ba, amma dai na san shi kamar shekara 25 karanci. Tare muke karatu, tare muke yawon wa'azi tun kafin 2000, tun wuraren 98, 97 zuwa 95. Ai kaga akwai 'yan kwanaki ko? Muna tare da shi muna yawon wa'azi. Kaga na san shi. Maganan nan da muke yi da ku, Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah bai da gidan zama, matansa uku duk gidan haya suke wuri daban-daban. Kuma ba bai da hanyar da zai yi gidan ba ne. Amma ba shi ne abin da ya dame ba. To ina kuɗin da ake bashi? A jiya ya yi bidiyo ya fito motocinsa uku, ɗaya motar wa'azi ce bus, gwamnan Kaduna ya bayar. Ɗaya kuma motar su ce fara da suke yawon wa'azi, tuntuni na san shi da wannan motar. Ɗaya kuma siya ya yi bashi yana biya a hankali har ya biya. Amma cewa aka yi ga nan an bashi mota, an bashi kuɗi ana zuba masa a boot, ya je ya riƙa haɗa kai da su Bello Turji ana kashe mutane. Wannan ya yi daidai da hankali? Ya kamata mutane mu ji tsoron Allah, mu sani Allah zai tambaye mu. Allah zai tambaye mu ranar tashin alkiyama. Shi ma ƙoƙarin da yake yi idan ya gaji ya bari. Ina tambayan mutane, idan ka ce yau ba za a yi sulhu ba da 'yan ta'adda, to mun yadda da kai, kana da wata mafitar. Bana dai shekara 13 ana fitinan nan ba a kawo ƙarshen ta ba. Bana shekara 13 kenan da wannan bandit ba a kawo ƙarshensa ba, kuma faɗan ake ba dare ba rana, fidda kuɗi ake, kashe sojoji ake, rigimar ta ƙi mutuwa. To in ka ce kada a yi sulhu, mun yadda kana da wata mafitar. Wani ya ce mun wai gwamnati su yaƙe su. To da me suke yi shekara 13? Shekara 13 zaune suke? Yaƙar ake yi ai. Idan ka ce ai gwamnati ba su ƙoƙari, wasu na tuhumar gwamnati wai ba su ƙoƙari. Akwai ƙoƙarin da ya fi mutum ya je yana soja a kashe shi? Soja nawa aka kashe a Zamfara? Soja nawa aka kashe a Sokoto? Akwai wanda bai son ransa ne? Mutum ya je faɗa akan fitina an kashe shi, an dawo da gawarsa, kuma ka zo kana cewa baya ƙoƙari. Kai me yasa ba za ka ba mai ƙoƙari? Ko ba haka ba? Idan ka ga wani bai iya ba, ai na zaune ne gwanin me? Gwanin kokowa. Sojoji sai ba da ransu suke yi, sai rasa ransu suke yi, wasu ma a daddatse masa hannuwa duk kuna gani, amma cewa ake ba su ƙoƙari. Wai me yasa 'yan Najeriya ba ma da godiya Allah? Idan mutum ya mana alheri babu godewa. Jami'an tsaronmu na Najeriya wallahi suna yin bakin ƙoƙarinsu, kuma babu inda babu conspiracy, babu inda babu makirce-makirce a duniya. Kowace ƙasa wasu na gini ne, wasu na rusawa. Tunda aka samu a gwamnatin manzon Allah, annabi yana gini wasu na rusawa, annabi yana gini wasu na rusawa. Kai baka isa ka ce taka ba za a samu haka ba, domin da kai da shi wa ya fi gata a wurin Allah. Wai duka me nake so in gwada mana? Abubuwan nan fa ya shafe ni, ya shafe ka. Wani ma gori yake yi wai cewa shi Asadus Sunnah ba ɗan Zamfara ba ne, wai ba ɗan Zamfara ba ne, don haka me ya kai shi Zamfara? To ai musulmi ne, ko musuluncin ma za ka kore shi? Idan kana da abin yi kai ka zo ka yi. Ni wallahi wanda zai zo yana zargin wani ba shi ba ne nake so. Wa yake da solution, kuma everlasting solution? Ko ba haka ba? Wa yake da mafita? Duk wanda yake da mafita ni ka gaya mani, zan isar inda Allah ya sa ina iya isarwa. In dai kana da wata mafita da za a magance wannan matsala, a ce an daina kashe kowa, an daina kama kowa, an daina cin mutuncin kowa. Da aka ce mutane ga su a ba da miliyan ɗaya ɗaya ko a kashe su, Aka ƙi ba da miliyan ɗaya ɗayan, mutum 38 aka yi mayankan rago saboda miliyan ɗaya ɗaya. Don Allah, ko local government chairman ba zai iya biyan miliyan ɗaya ɗaya ba? Local government chairman bai iya biyan 38 miliyan a ceci ran mutanen? Ba a biya ba, aka kashe su. Shi kuma wanda ake ganin bai yi ƙoƙari ba, ya je aka yi sulhun na, aka ɗauko mutum 32 aka ba shi da rai. Kai da kake cewa sulhu bin nan ba mafita ba ce, da cikin 30 ɗin nan mutum akwai uwar shi ko uban shi, zai ce an kyauta, ko ba haka ba? Inda akwai uwar shi ko uban shi aka karɓo su, zai ji daɗi. To waɗanda aka karɓo uwayen wasu ne, yayyan wasu ne, ƴan uwan wasu ne. A jiya jiyan nan na samu labarin sun ƙara karɓo sama da mutum 40, bayan a yankin Birnin Gwari sun karɓo sama da mutum 150 wanda aka fitar da su daga wannan fitina. Ni ban kai imaninsa ba, abin da yake iyawa ban iyawa, ni ban kai haka ba. Matsala ta ma ta neman abinci ta ishe ni, ni mai iyali ne. An lura, ban iyawa, abin da yake yi ban iyawa, kuma wallahi ban zagin shi, sai dai in masa addu'a Allah ya bashi nasara. Duk wanda yake so ya kawo ƙarshen fitinan nan, ta gwamnati ne, ta yaƙi ne, in dai za ka kawo ƙarshen matsalar arewa ta tsaro, Allah ya baka nasara. Duk mai so a kawo ƙarshen fitinan nan, Allah ka bashi nasara. Mu abin da muke fata, yankinmu Allah ya zaunar da mu lafiya. Fatanmu kenan, yankinmu Allah ya zaunar da mu lafiya. Idan na tsaya nan na zargi jami'an tsaro, ban da dalili, yauwa, ban da dalili bare in zarge su. Amma tabbas cewa akwai sakacin gwamnati, lalle akwai. Shawarar da za mu bayar, mun bada a asirce, mun bada a bayyane, a fahimtar mu, Allah shi ne ya san daidai. Ƙabilancin da ake so a dasa, aka turo Kaltume a Lumbe Jitami, wannan arniyan nan 'yar Jigawa. Tun farko muka ce wannan matar da take nema ta yaga Hausawa da Fulani, wannan fa tana da manufa. Aiko ta aka yi, kwangila aka bata. Sati ɗaya matan nan ta hau wuya na, ga malamin Fulani, ga kaza, ga wani ya zo. Tun tana yaga ta har sauran malamai suka shigo, ta rasa yanzu wa za ta yaga. Ba a yi ba. Videos ɗin suna nan. Daga baya ta fito ta ce ita fa ba musulma ba ce. Da kanta Allah ya matsi bakinta ta ce ita fa ba musulma ba ce. Har yau ba mai nuna maka ita. Matasa, muna jan kunnen ku, duk wanda zai fito ya muku ƙarya wai shi ɗan gwagwarmaya ne, ƙila yana ƙasar waje ko yana ƙetare, ya muku ƙarya shi ɗan gwagwarmaya ne, wallahi in dai ba shari'ar musulunci zai kafa ba, shi ma nema yake samu dama ya zalunce ku. Az-zulmu min shiyamin nufusi, wa in tajid za'ifatin fali illatin la yazlimu. Babu wasu 'yan gwagwarmaya da suka kai annabawan Allah. Su ne 'yan gwagwarmaya na gaskiya, waɗanda suka yi gwagwarmaya akan a tabbatar da haƙƙin Allah, a tabbatar da la ilaha illallah. Waɗanda suka biyo bayan annabawa su ne malamai. Ba wani wanda ya kai malamai gwagwarmaya. Da yawa sun rasa rayukansu, da yawa sun rasa duk abin da za su rasa, wasu ma sun mutu a kurkuku saboda gwagwarmaya. Amma sai a wayi gari a je a ɗau kuɗi a ba yaro ƙarami ya hau midiya yana cewa malamai sun lalace. Duk da lalacewa malaman, sun fi ubansa mutunci ba. Ku lura da wani abu, malaman a lalace sun fi ubansa mutunci, amma bai wa ubansa wa'azi ba, yana wa malamai zage-zage. An ba shi 'yan kuɗin sayan data, ya fito yana zagin malamai ba sa faɗa wa gwamnati gaskiya. To kai wa ya riƙe ka? Idan malami ya wata magana aka kama shi aka kulle, uwarwa kuke masa? Nawa kuke kaiwa gidansa? Maƙaryata, yara ne marasa kunya, ake ɗaukar kuɗi a basu, kawai aikinsu shine zubar da mutuncin malamai. Kada malamai su sa baki a siyasa. Malami ya yi shiru, ƙasa tana lalacewa sai ya gum. Yawwa, ce ku malamai ne na Allah ne, ku yi addu'a a karamakalla, ku yi addu'a. Mutane sun kasa yadda cewa malamai a yanzu ba irin malaman da ka sani da ba ne. Duk wata takarda da kake ji da ita ta boko a yau, a matsayinka na barista, za ka samu malamin ma baristan ne. In kai injiniya ne, malamin ma injiniya ne bayan malinta. Idan ka karanta kaza, malamin ma ya karanta kaza. Su ba yadda za ka yi ka sa shi ya shiru, saboda is current, malami ne wayayye, dole in ya gaba daidai ba ya faɗa.
Ana ce ma masifar ƙabilanci ta danno cikinmu, kai kuma kana wata magana daban. Wai ana ba malamai kuɗi. Duk wanda yake cewa an ba malamai kuɗi, ya kawo malamin da aka ba kuɗi kuma ya kawo nawa aka ba shi, sannan maganin me suka mai, ko ba haka ba? Sai ya kawo riguna fa, mutum ya ɗauki riga ya ba malami, in ya sa ce to kaga dubi riguna da malaman nan ke sawa, wai faɗa yake da rigan malam. To ka bari in ya fito tsirara sai kai dariya, tun da haka ce so ya fito ba riga sai kai dariya ka ji daɗi. Limamin ka ya fito tsirara kana jin daɗi, ya talauce. Yasa kowa je nemi sana'a. Malamai da almajirai na ilimi, ku je ku nemi sana'a, kada a rena ku. Mutane mafi yawa ba sa ganin mutuncin malaman addini, mafi yawa, ban ce duka ba, amma mafi yawa. To kaji, kuma malamai ba za su gushe ba cikin rufin asiri. A nan Abuja, malaman da na duk limamin da zaka kira daga lecturer a university kaza, yadda ake biyan ka haka ake biyan sa. Ya ake ka sai mota, shi ba zai iya sayan mota ba. Kai taka siya kai, shi kuma tashi bashi akai, saboda dai sharri. Kai lecturer ne, shi ma lecturer ne. Kana aikin gwamnati, shi ma yana yi. Kana aikin banki, shi ma yana yi. Ai ba jahili ba ne. Kana kasuwanci, shi ma yana yi. Ya iya. Jama'a, mu gyara harsunanmu, mu gyara zukatanmu, mu gyara, domin a lahira idan Allah ya tambaye ka wanda yake baka 100 kwabo kana zagin malamai, wallahi bai iya kare ka. Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka yan uwa, ƙabilanci ba alkhairi ba ne. Aƙidar tauhidi ce ta haɗa mu, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Babu wanda zai yi wani alfahari sai dai da ɗa'ar Ubangiji. Ba mu da wata daraja sai da imani. Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce nahnu qaumun a'azzana Allahu bil Islam. Mu mutane ne wanda da ba mu da daraja, mu sha giya, mu ci mushe, mu yi kaza, mu yi kaza. Allah ya kawo musulunci sai ya ɗaga mu da musulunci. Umar ɗan Khattabi ya ce fa ma hababta gaina al-izzata bi ghairihi. A duk lokacin da muka je wajen musulunci neman girma, sai mu dawo ba mu da mutunci. Yau ya take? Babu abin da zai daraja mu sai musuluncin nan. Ka duba fuskokin da ke gurin nan. A nan akwai Bahaushe, akwai Bafulatani, akwai sauran yaruka. Duka menene ya kawo mu a nan? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. In ka je aikin haji, babu yaren da babu. Duka me ya kawo mu? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Idan wani ya yi ta'addanci, sai a kalli aikinsa, a fassara shi da aikinsa, kada a fassara da ƙabilarsa. Idan ka ce ƙabila kaza ita kaɗai, ba kai wa ƙabilar adalci ba, don ba ita ta aike shi ba, kuma ba ita yake wakilta ba. Kai ba wanda yake so ya haifi ɗan ta'adda, babu shi. To kaji, don haka ana maganan musulunci ne, ka tsaya kana magana gwagwarmaya. Musulunci muke magana, mu abin da muke so musulunci ya yi nasara. Shi yasa Salmanul Farisi, idan 'yan Madina suka ware, 'yan Maka, kai kuma waye babanka? Ya ce abil islam la abali siwahu. Ni babana shine musulunci, ba ni da wani uba in ba musulunci ba. Idhaftakaru bi qaisin aw tamimi. Idan ana alfahari ni kaisawa ne, ni tamimawa ne, shi kuma sai ya ce ni dan musulunci ne. Shikenan, ka zama dan musulunci. Ta'assubanci yana daga cikin miyagun hanyoyi wanda makiya Allah suka yi amfani da shi, wanda shadidatul khutura, abu ne mai mummuna hadari. Domin ƙabilanci yana nuna maka nau'i daban-daban na ta'addanci da ake wa ɗaiɗaikun mutane da kuma waɗanda suke ainihin gari guda. Lamta da kulfi mujtama'in illa farraqatu. Babu wasu al'ummar da ƙabilanci zai shigo ciki face ya tarwatsa su. Ka duba, ni ban taɓa jin ma an faɗo ta kalma ba sai dai Hausa mai Fulani. Ba haka muke ba? Amma yau wasu na so su ware saboda kawai A jona mana fitina tsakaninmu. Aure ya haɗa mu, musulunci ya haɗa mu, zamantakewa ta haɗa mu, addini ya haɗa mu, babu wanda ya isa ya raba mu. Don laifin mai laifi baya raba kanmu. To kaji, ba yadda za a yi ƙabilanci ya shiga cikin wata jama'a face ya tarwatsa su. Hakanan ƙabilanci bai shiga cikin mutanen ƙwarai face ya lalata su. Komin yawan mutane in aka cusa musu ƙabilanci sun watse kenan. Hakanan duk ƙarfin al'umma idan aka cusa mata ƙabilanci sai a raba ta. Shi yasa annabi ya zo Madina ya tadda Ausu da Khazraj, ƙabila ce guda biyu a Madina, Ausawa da ainihin Khazraj. Sai da suka shekara sama da 40 suna yaƙa juna. In ka ga ɗaya a inuwa to su kaɗai za ka gani, ba ka ganin ɗayan. Amma annabi ya zo ya haɗa su, kuma suka haɗe, suka manta wane shi ya kashe wane. A idan da ba a sulhu, ya za a yi kana tare da mutumin da ya kashe mahaifinka, kun haɗu a cikin runduna ɗaya kuma za ku yaƙi a yaƙi kafirai? Ya nuna ka yafe masa kenan. In baka yafe masa ba za a yi haka. Amma sai wani ya ce maka to yanzu waɗanda aka kashe iyayensu fa za a iya dawo da su a ci gaba da kashewa ko a dakatar? Barna ci gaba ake so ta yi ko a dakatar? Duk yayin da aka yi yaƙi ko a ina ne, idan fa wasu ba su yi haƙuri ba to abin ba zai taɓa tsayawa ba. Shi yasa lokacin da annabi ya zo, Allah ta'ala ce ya ku masu imani, ku tuna ni'ima Allah kanku. A lokacin da kuka kasance kuna bakin wuta, Allah ya tsiratar da ku. Kuka kasance kuna ƙiyayya da juna, fa'allafa baina qulubikum, Allah ya haɗa kanku. Idan ba Allah ba, babu wanda ya isa ya haɗa kan Khazraj da ainihin Ausu, babu wanda ya isa sai dai Allah. Allah ya amfani da manzansa Annabi Muhammad ya haɗa kansu, kuma kansu ya haɗu. Wata rana annabi yana gida, aka samu wani munafuki daga cikin munafukai ya kalli jama'a suna zaune lafiya, ana tafi da ana jin daɗi, Ausawa da Khazraj. Sai ce ikon Allah, yanzu wane kamar ba wane ba ne ya kashe baban wane, yanzu kalle su inuwa ɗaya, kamar ba wane ba ne ya kaza. Nan take aka fara yadda kasan ɗan tauri ana masa kirari, aka fara kyarma. Wannan ya zara takobi, ya lal ya lal aus, wannan ma ya la kaza, kowa ya zare. Aka je aka gaya wa manzan Allah. Annabi ya fito ya ce da'awar jahiliya za a koma bayan Allah ya azurta mu da musulunci. Annabi ya lallashe su da ayoyin Alkur'ani, ya kwantar da wannan fitina. Ashe mai koyi da annabi in ya ga ana fitina cikin al'umma, me ya kamata? Ya kwantar da fitinan, ba ya ƙara zuba mata fetur ba, kamar yadda wasu ke yi. Kamar yadda wasu ke yi, sai mutum ya zo yana faɗin abin da ba zai taimaka ba. Duk wanda yake da wata hanya, muna maimaitawa, kira ne ga kowa, in dai kana da wata hanya tsakaninka da Allah, tsakaninka da Allah, da za a kawo ƙarshen wannan kashe-kashe a yankunanmu, don Allah ka kawo ta. Don girman Allah kar ka yi wa mutane rowa, ka kawo wannan hanyar a samu a daina kashe mutane, mu ma mu zauna lafiya, mu ji daɗin zaman lafiya. A yau an ci nasara, an raba kanmu. To kaji, an raba kanmu, kuma wannan haka aka yi mana. Menene ƙabilanci? Ƙabilanci shine ka taimaka wa mutanenka akan zalunci. Ƙabilar ka na zalunci, ka ce tun da ni ba Fulatani ne bari in goyi bayan Fulani, a'a. Tun da ni Bahaushe ne bari in goyi bayan Hausawa, a'a. Daga cikin abin da ya kashe mu, yau za ka ji mutum yana magana sai ya ce wannan baka tafen nan, mutum fa ya musulunta muna sallah da shi, amma na cewa wannan baka tafen nan ya za a yi ji daɗi. Wa ya ce maka Bahaushe ya fi baka tafe daraja? A ina ya fi shi? Wa ya ce maka Balarabe ya fi Bahaushe daraja? A ina ya fi shi? Babu wanda ya fi wani sai da tsoron Allah, babu shi. To amma ina an ci nasara a kanmu, an ruɗa mu. Allah muke roƙo ya ba mu ikon ganewa. Musulunci ya zargi ƙabilanci, sannan ya ƙirga shi a matsayin abin da yake cin karo da shari'a. Ƙabilanci na ƙabila ko na dukiya ko na matsayi, ai ta rigingimu, alhali ga abubuwa a gabanmu masu muhimmanci, ga su nan daban-daban. Allah ya gyara zuciyarmu. A duk lokacin da ƙabilanci ya leƙo kai cikin al'umma, manzanmu Annabi Muhammad Sai ya sa takobi ya datse shi. Amma a yau wasu kira ma suke akan ƙabilancin. Ko a samu yara cikin midiya kamar yadda na faɗa, kowa abin da ya ga dama yake yi. Ya za a yi dai kowa ya magana? Yau ma baka gane waye malami waye ba malami ba. Yanzu akwai maganar da za ta taso ta ilimi, ni ban isa in yi magana a kanta ba dan ban kai ba, ban kai ba. Amma sai ka ga yaron da bai kai ɗalibin ilimi ba ya leƙo a TikTok, ya kafa kyamara yana yin bayani akan addini. Gashi jahili, gashi wawa, gashi yaro, gashi mara mutunci, kuma izagi kowa. Abin nan datarsa ce, wayarsa ce, kuɗinsa ne, kuma bai samu tarbiyya ba. Kai malam, mun shiga wani hali. Iyaye, ku tsawata wa 'ya'yanku. Ɗanka yana Facebook, yana TikTok, yana zagin mutane, kana kallonsa, kai ma ka san wata rana za a zage ka, domin ɗan kuka mai jama uwa ta jifa, wata rana za a zage ka. To kaji, don haka kowa ya yi tawalu. Kowa ya yi tawalu, ya mai da lamarinsa ga Ubangiji. Musulmi ɗan uwan musulmi ne, in dai musulmin gaskiya ne, la yazlimuhu. Musulmi baya zaluntar ɗan uwansa musulmi, baya wulaƙanta shi. Don haka wace gudunmuwa za ka bayar domin kawo ƙarshen ƙabilanci? Mecece gudunmuwarka? Na so in mana bayani, ƙila ko sai satin gaba in Allah ya sa na zo ne, musamman akan waɗanda suke ɗaukan nauyin ƙabilancin nan. Wasu mutane sun so a yi yaƙi Nijar da Najeriya, Allah ne bai ba su sa'a ba. Sun so a yi, dukkanmu muna la ilaha illallah, mu yaƙi juna. Amma a gurguje, abin da ke kawo ƙabilanci na farko shine nesa da addini. Abu na biyu, yaɗuwar jahilci. Matuƙar ba a karantar da mutane ilimi ba, wa'innan masifu ba za su wuce ba. Na uku, ja'in ja da ta taƙurza tsakanin 'ya'yan ƙabilu. Kowa so yake ƙabilarsa ta yi sama, ba addini ba. Mun aje addinin Allah gefe, muna girmama ƙabilunmu. Abubuwan da wannan abin yake jawowa, ƙabilanci yana jawo rabuwar kai da ƙin juna, sannan yana janyo ɓata suna. Yanzu misali, waɗanda suke ƙabilar Fulani sun yi murna da haihuwar ɗa irin Bello Turji. Bello Turji wani taimako yawa Fulani? Ya janyo wa Fulani ɓacin suna. Dalilinsa ana zagin ƙabilarsa, dalilinsa ana zagin iyayensa. Don haka muna roƙon Allah ta'ala, waɗanda suke kashe mutane a daji, idan masu shiryuwa ne, Allah ka shirye su. Ba ma tsinewa mutum, muna cewa in mai shiryuwa ne, don ba abin da ya gagari Allah. Mutumin da ya kashe mutane 100, kun san da shi, mutum 100, amma kuma Allah ya karɓi tubansa. To idan masu shiryuwa ne, Allah ya shirye su. Idan ba masu shiryuwa ba ne, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka kawo mana ƙarshen duk wani azzalumi, masu ɗaukan nauyi, masu ba da gudunmuwa, masu tsayawa a yi, masu ba da shawara, wayanda suke son kawo ƙarshen abin, Allah ya taimake su. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukumur Rahman.